Mun yi shi ne don mu kawo ci gaba. Abubuwan da muka tsaya muka yi shekara 7, muna ƙoƙarin mu zayyana yadda ci gaba zai kasance a jihar Katsina. Jihar Katsina ta gobe shine title ɗin wannan littafin. Mun ɗauko duk sector ɗin da ke akwai, mun feɗe ta daga biri har wutsiya, mun gano dalilan da yasa in sector ta lalace, ga abin da yasa ta lalace. In kuma sector tana yin kyau, ga abin da yasa take yin kyau. In abin da yasa ta lalace, me yasa ta lalace, sai mu ƙoƙari mu gyara shi domin sector ta kyau. Mun kuma kawo abubuwa sababbi waɗanda muka ce za mu yi amfani da su domin mu kawo ci gaba mai ɗorewa, sustainable development a jihar Katsina. Wannan shine makasudin taron da muka yi. Mun yi presenting littattafai guda biyar, ko da guda huɗu suka hito yanzu, printer ɗin bai hito da guda ɗaya ba, shi yasa aka yi abin gada. But every one of you shall have the fifth, the book five. But presentation da muka yi nan wurin duka mun ba da wa'annan littattafan gaba ɗaya. Kuma cikin hukuncin Allah, in Allah ya bamu wannan mukamin, to Katsina State cikin shekara 3 Katsina State za ta canja. Mu dai ba nema muke mu samu kuɗi ba, ba nema muke don a ce kai kana mukami gwamnati kana a riƙa maka jiniya ba, ko ka zanna gidan babban gida, ko ka yi kaza, ko ka yi kaza, ko ka ɓata kuɗaɗen mutane, ko ka sace su, ko ka yi waye. Ni ina tabbatar muku, na yi aiki wurare da dama, aikin gwamnati, kuma har na riga na gano cewar duk wanda ya aikin gwamnati, duk wanda ya aikin gwamnati ya kuma zama mai kuɗi, ya zama mai kuɗi, to wallahi ɓarawo ne. Ko ɓarawo ya, ko ya ha'inci da munafinci, ko ya haɗa duka guda biyun gaba ɗaya. Ba a kuɗi da gwamnati, ba a kuɗi da gwamnati. In ka saka kuɗi, ka tai kasuwa. So duk wanda ke aikin gwamnati, mutane su sani, duk wanda ka ga aikin gwamnati, ya fito daga aikin gwamnati ya zama mai kuɗi, to wallahi ya yi ko sata, ko ha'inci da munafunci, ko ya haɗa duka guda biyun gaba ɗaya. Mu ba irin wannan mutanen bane ba, ba mu san wannan. Muna fata mu gama duniya lafiya. Kuma mutanen ma su yi satai, kaga ina suke koma. Ka gama abun, ka gama duk kuɗin ma baka cin su, ko rashin lafiya Allah ya dora maka wani abu, ko kuma ka tashi ka mutu gaba ɗaya. So mu gurin mu, mu mai da ɗan talaka wani abu wanda ba a yarda da ya zama wani ba, sai yana yaron wane, ko dan wane, ko kanan wane, ko dan uwan matan wane. Mu muna son kowaye kai, in dai kana da ability, kana da capability a jihar Katsina, za ka zama wani abu cikin hukuncin Allah.
A cikin kudurinka ka ce ba za ka bari a saci kuɗin al'umma ba, sannan kuma baka buƙatar jiniya da sauransu da convoy. Kowane hanyoyi kake bi ko za ka ɗaura sama domin ganin cewa haƙa ta cimma ruwa?
Na farko dai, kuɗin al'umma, kamar yadda na ce, ni kaina abin da nake ansa a wata, zan make ɗin shi available for all to see. Ni ba na maso kamin ma ya zo gare ni. In ana biyan, ana ba da pay slip, na san lokacin na commission ana wani pay slip. Ban sani ko hayan state government tana ba da pay slip, a wadan abin da ake rubuta maka, ga albashin ka, gashi, gashi, gashi. Ni kamin ma ya zo gare ni, wanda zai biya albashi kawai ya buga a social media da kuma other places, so kowa ya san ga albashin za a bani wannan watan. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, ni personally, kamar yadda na faɗi cikin presentation da na yi, ni am a reservoir of knowing. I know a lot of other things. Therefore, I will do whatever I can to make sure that I manage incomes ɗin da ke zo mu jihar Katsina. Ba za ni taɓa sanin, ba za ya taɓa yiwuwa ina gamna ba ban san abin da ke zo mu Katsina ba, ban san abin da ke hitar mu Katsina ba. Ɗaya kenan. Na biyu, ba za a taɓa yiwuwa kuɗaɗen da ke zo mu jihar Katsina su ta gaban ba, su lalace ba. Na uku, za ni kawo tsare-tsaren da hatta civil service mu, wata civil servant, za su yi kowa darawa, because in kana da kamfani, for example, mutanen da za su fi maka aiki a da za ka taimaka masu kamfanin ka ya ci gaba shine ma'aikatanka. Therefore, ma'aikatan gwamnati suna ɗaya daga cikin manyan-manyan mutanen da za mu taimaka mawa su ci gaba a aikin gwamnati. Yana ɗaya daga cikin innovation, kirkire-kirkiren da muka kawo a cikin gwamnati, reforms na civil service. For example, duk wanda ya shiga aikin gwamnati, in bai wuce shekara 10 ba, shi kaɗai ne zai rika kwana 5 yana zuwa wurin aiki. In ka wuce shekara 10, kana cikin between shekara 10 da shekara 20 a cikin aikin gwamnati, to kwana 4 za ka yi kana zuwa aiki. In ka wuce shekara 20, abin da ya sama a cikin aikin gwamnati, kwana 3 kawai za ka na zuwa aiki. Abin da ya sa zan baka dama, saboda sauran kwanannakin za ka ɗauke su kai building kanka da rayuwarka, kuma gwamnati za ta taimake ka kai building kanka da rayuwarka, saboda da ka gama aikin gwamnatin, dama kana da abin da kake yi, za ka ci gaba da shi. Dalili na shine, Na sha ganin mutane permanent secretary waɗanda suka kama permanent secretary a Katsina suna maula, kuma shekara su 35 ko abun da ya fi suna aikin gwamnati. 'Ya'yansu ba su iya ma 'ya'yansu aure yin sai sun nemi taimako. Amma in kana da damar da za ka yi, ka yi building ka shekara 10 kamin ma gama aiki, ka riga ka building business ɗinka, ka kai shi inda kake so, ka yi kaza, ka yi kaza. Kana gama aiki ka dawo kan business ɗinka, ci gaba da yi. Kuma gwamnati za ta taimake ka kai building business, ka zama hamshaki na kuɗi through your own business, not through kuɗin gwamnati. So these are the kind of things da zamu yi reforming the civil service. Shi kuma matashi wanda ya shigo, wanda bai kai shekara 10 a cikin civil service, dama yana da a lot of learning da zai yi on the civil service, so he can be there for 5 days. Amma da wannan categorization da na maka is part of the reformation da za mu kawo na civil service. Akwai abubuwa da dama da za mu kawo waɗanda they are just innovative ways of doing governance, insha Allah.
Dakta, yi mu ƙarin haske a takaice dangane da ainihin kuɗin fom ɗin nan na 'yan takarar gwamna da aka ce za a sayi su miliyan 20 ko 21.
To ai ba tsarin
Eh, na Hausa, na Turanci ne kai wancan.
To ai na ce kuɗin sun yawa. Ni dai ba zan sayi fom naira miliyan 21 ba, saboda ni abin na sani cewa wannan ya yi tsada. Wannan hanya ce ake nema kawai akwai mutane sata, hanya ce ta corruption, wallahi ta sata. Ya za ka sai